Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan littafi mai suna Akhdari. A darasinmu da ya gabata, mun karanto abubuwan da baya halatta ga wanda bai da alwala ya yi su. Insha Allahu a yau za mu ci gaba da abubuwan da ke wajabta wanka. Faslun, fasali, yajibul ghuslu min thalathati ashiya'in. Wanka yana wajaba akan abubuwa guda uku. Aljanabati, janaba, wal haidi, da haila, wan nifasi, wato jinin biƙi. Fal janabatu qismani, janaba ta kasu gida biyu, ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, khurujul maniyyi bi ladhatin mu'tadatin fi naumin aw yaqzatin bi jima'i aw ghairihi. Fitar maniyyi da jin daɗi na al'ada a cikin bacci ko a farke ta yin jima'i ko waninsa. Wathani, na biyu, magibul hashfati fil farji, shi ne ɓoyewan kan kaciyar baligi a cikin farji. Wa man ra'a fi manamihi ka'annahu yujami'u wa lam yakhruj minhu maniyyun. Wanda ya ga yana yin jima'i a cikin baccinsa amma maniyyi bai fito ba, fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. Wa man wajada fi thawbihi maniyyan yabisan, wanda ya ga busasshen maniyyi a jikin tufafinsa, la yadri mata asabahu, sannan bai san sanda ya same shi ba, iktasala, ya yi wanka. Wa a'ada ma salla min akhiri naumatin namaha fihi, to ya yi wanka ya mayar da abin da ya sallata daga ƙarshen baccin da ya yi. Insha Allahu mun dawo kenan. Idan baka mallaki naka littafin Akhdarin ba, to ka mallaka domin ci gaba da bibiyar mu a wannan shafi. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi daga farillan wanka. Sunana Nazira Ɗahiru, da haka muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.